Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa 'yan bindiga sun ɗauki alhakin kai hari kasuwar Goronyo ta jihar Sokoto. Har ila yau gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya buƙaci gwamnatin tarayya ta ayyana 'yan fashin daji a matsayin 'yan ta'adda. Mai alfarma sarkin musulmi ya buƙaci hukumomin tsaro da su ɗauki mataki mai tsanani akan masu tsatsauran ra'ayin addini. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Donald Trump ya ƙirƙiro dandalin sada zumunta mallakan shi. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙwallon Ronaldo ta taimaka Manchester United samun nasara kan ƙungiyar Atalanta. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. 'Yan bindigan da ke kare kaina tsakanin jihohin Sokoto zuwa Zamfara sun ɗauki alhakin kai farmaki kasuwar Goronyo a jihar Sokoto, inda suka hallaka rayuka 49 a ranar Lahadin da ta gabata. Ɗaya daga cikin gagararrun 'yan bindigan da ke da kusanci da Kacalla Turji da Halilu Sububu, manyan miyagun yankin, mai suna Shehu Rekeb, ya ce sun kai wannan farmakin ne domin ɗaukar fansa kan kisan Fulanin da ake yi a yankin. A ranar Talatar da ta gabata ne dai aka rawaito cewa farmakin na haɗin gwiwa ne saboda yadda sama da babura 100 suka tsinkaya kasuwar kuma suka buɗe wa jama'ar wuta. Sun zagaye dukkan kasuwar tare da buɗe wa masu siye da siyarwa wuta, lamarin da ya kawo mutuwar rayuka 49. Shehu Rekeb ya ba da misali da yanda aka kashe Fulani yayin da suke bauta a unguwar Lalle. Malam Nasir El Rufa'i ya yi kira ga gwamnati kan ta ayyane miyagun 'yan bindigan da suka addabi arewa maso yammacin ƙasar nan a matsayin 'yan ta'adda. Gwamnan jihar na Kaduna dai yana so ne a jefe waɗannan 'yan bindigan a rukunin 'yan ta'adda ko kuma masu tada ƙayar baya a Najeriya. Gwamnan ya bayyana cewa yin hakan zai taimaka wa sojojin Najeriya su hallaka duk wani ɗan bindigan da aka kama ba tare da jawo fushin ƙasashen duniya ba. Gwamnan ya bayyana wannan buƙatar ne bayan da ya karɓi rahotannin sha'anin tsaro da kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na Kaduna Samuel Aruwan ya gabatar masa. Mr. Aruwan ya gabatar da wannan rahoton ne a gidan gwamnati na Sir Kashim Ibrahim House a ranar Laraba 20 ga watan Oktoba shekarar 2021. Har ila yau gwamna El Rufa'i ya ce dukkan ɗaukan matasa 1,000 a kowace ƙaramar hukuma a ƙasar nan zai taimaka sosai wajen kawo ƙarshen ta'adin 'yan bindiga. Yana mai cewa yana tare da 'yan majalisar tarayya da suka buƙaci a ayyana miyagun a matsayin 'yan ta'adda. Mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar ya yi kira ga hukumomin tsaron ƙasar nan da su ɗauki mataki kan masu tsatsauran ra'ayi. Ya ce irin waɗannan mutanen ne suke jawo duk wasu rikice-rikice ta hanyar gurguwar fahimta da suke wa koyarwar addini. Basarakin ya yi wannan furucin ne a wurin taron ilimi na ƙasa na rundunar sojin ƙasa da ya gudana a jihar Sokoto. Sarkin musulmin ya kuma koka kan yadda ba amfani da abubuwan da aka cimma a taruka irin waɗannan. Sannan ya jaddada buƙatar 'yan Najeriya na su daina tunanin kwalin karatu ta hanyar komawa tsarin samun ingantaccen karatu. Ya kuma shawarci mahukunta cewa a rinka koyar da karatu a yaren al'umma a makarantu, inda ya ƙara da cewa hakan zai taimaka wa ɗalibai wajen ƙara fahimtar karatun da sauri. Bayanai na ci gaba da bayyana kan dalilin da suka sa har yanzu rundunar sojin Najeriya bata fara amfani da sabbin jiragen yaƙin da ta saya daga Amurka ba, wato Super Tucano. Tun bayan isowar jiragen Najeriya a watan Yuli bayan kammala cinikin, 'yan ƙasar da dama sun sa ran cewa nan da nan za a fara amfani da su wajen kai wa 'yan fashin daji hare-hare don murƙushe su.
Musamman a yankunan arewa maso yamma da arewa ta tsakiya. Sai dai rahotanni sun ce akwai wani babban lamarin da ke jawo tsaiko wajen aiwatar da hakan, wanda bai wuce sharaɗin da ke da baibaye da sayan jiragen batun farko wanda Amurka ta sanya. Jaridar Punch ta rawaito cewa rundunar sojin Najeriya ta shaidawa Majalisar Dokokin ƙasar cewa tun farko Amurka ta yarda da sayar da jiragen yaƙin na A29 Super Tucano 12 ne, inda idan za a yi amfani da su akan 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya ne kawai, ba da 'yan fashin daji ba. Kenan batun a yi amfani da jiragen a wajen 'yan fashin dajin da ke addabar yankin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya bai taso ba, tunda har yanzu gwamnatin tarayya da gwamnatocin ƙasashen waje ba su ayyana su a matsayin 'yan ta'adda ba. Tsohon gwamnan jihar Kano Ibrahim Shekarau a ranar Laraba ya ce ɓangarensa ba za ta amince da wasu sabbin shugabannin da aka zaɓa a yayin gangamin zaɓen jam'iyyar APC a ranar Asabar ba. 'Yan siyasan da ke yi wa Gwamna Abdullahi Ganduje na jihar Kano bayani ne suka halarci taron. Shekarau, wanda shine sanata mai wakiltar Kano ta tsakiya, da wasu takwarorinsa daga majalisar tarayya sun yi nasu gangamin, amma uwar jam'iyyar APC ba ta yi amanna da shi ba. Hakan ya sa Shekarau da sauran waɗanda abin bai musu daɗi ba suka shigar da ƙorafi a helkwatar jam'iyyar na ƙasa don nuna rashin gamsuwarsu kan yadda aka yi zaɓukan a mazaɓu da ƙananan hukumomi kafin gangamin jihar. A wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Shekarau ya ce shi da magoya bayansa ba su yi na'am da zaɓen da aka yi ba, yana mai cewa an ware su a gefe. Shekarau ya sake jaddada cewa su a wurinsu a jihar Kano Alhaji Ahmadu Haruna Zago shine zababben shugaban APC na jiha da sauran mutum 35 da aka zaɓa tare da shi. Amma a ɓangaren Gwamna Ganduje kuma Abdullahi Abbas ne aka zaɓa a matsayin shugaban jam'iyyar na APC a Kano. 'Yan matan makarantar Chibok 57 da aka ceto daga hannun ƙungiyar Boko Haram sun fara karatu a matakin digirin farko a Jami'ar Amurka ta Najeriya, wato AUN a taƙaice. 'Yan matan Chibok ɗin sun fara karatun digirinsu na farko wanda gwamnatin tarayya ta ɗauki nauyi a jami'ar ne bayan kammala karatun sharan fage a jami'ar ta AUN da ke Yola, jihar Adamawa. Sanarwar da hukumar jami'ar AUN ta fitar ta hannun kakakinta Dan Okereke ta ce 'yan matan Chibok 57 na daga cikin sabbin ɗalibai 57 da aka rantsar a jami'ar. Sanarwar ta ambato shugaban jami'ar Maggie Ensign yana kira ga sabbin ɗaliban da su lalubo mafita ga matsalolin da suka addabi al'umma a cikin gida da matakin duniya. A cewarsa, matsalolin sun haɗa da talauci, yaƙe-yaƙe, cin zali, danniya, kwararowar hamada, sauyin yanayi da gurɓacewar muhalli da dai sauransu. A watan Afrilun shekarar 2014 ne mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka yi dirar mikiya a makarantar sakandare 'yan mata da ke garin Chibok a jihar Borno, inda suka yi awon gaba da ɗalibai da ke shirin rubuta jarabawar kammala sakandare. Ƙungiyar bata sako su ba sai bayan shekara 5 bayan nan ne gwamnati ta ɗauki nauyin karatunsu. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana shirin ƙaddamar da dandalin sada zumunta a intanet na ƙashin kansa da zummar ganin ya samu damar aikewa da saƙonninsa bayan da kamfanonin Twitter da Facebook suka dakatar da shi sakamakon harin da magoya bayansa suka kai Majalisar Dokokin Amurka. Tsohon shugaban ya ce kamfanin yada labaransa na TMTG ne zai mallaki dandalin wanda ya yi wa suna da Truth Social, kuma ana sa ran zai fara aikin karɓan baƙi daga watan gobe, yayin da ake iya samun manhajarsa a intanet domin amfani da shi. Trump ya ce ya ƙirƙiro dandalin Truth Social ne da TMTG domin ƙalubalantar kama karya da ya ce manyan kamfanonin sadarwar duniya irin su Facebook da Twitter ke yi. Tsohon shugaban ya bayyana cewa yayin da ƙungiyar Taliban ke amfani da Twitter sosai, sai gashi an hana shugaban Amurka mafi farin jini, inda yake cewa ba za su amince da hakan ba. Trump ya daɗe yana sukar kamfanonin sada zumunta saboda matakan da suke ɗauka a kansa na yaɗa labaran ƙarya wanda suke cewa ya saɓa wa dokokinsu. Ɗaukar matakin dakatar da tsohon shugaban ya harzuƙa shi, musamman lokacin da yake ta ba da labarin cewa shi ne ya samu nasarar zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a Amurka a bara, bayan hukumar zaɓe da majalisar dokoki sun tabbatar da cewa ya sha kayi. Wannan matsayin nasa ya sa magoya bayansa kai hari majalisar dokoki, abin da ya sanadiyar rasa rayukan mutane da dama.
A ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙwallon Cristiano Ronaldo ta ƙarshe a wasan Manchester United da Atalanta ya taimaka wa tawagar ta Ole Gunnar Solskjaer nasara tare da zamowa jagorar rukunin F da maki 6 ƙarƙashin gasar ta cin kofin zakarun Turai. Har zuwa tafiya hutun rabin lokaci Atalanta ke jagoranta da ƙwallaye 2 da banza, ƙwallayen da 'yan wasanta Mario Pasalic da kuma Mary na Turkiya suka zira mata tun a minti na 15 da kuma 29 da fara wasa. Bayan dawowa daga hutun rabin lokaci ne Marcus Rashford da taimakon Bruno Fernandes ya zira wa Manchester United ƙwallonta na farko a minti na 53 gabanin ƙwallon Harry a minti na 75 da ya baiwa ƙungiyar damar kunnen doki gabanin ƙwallon ta Ronaldo gab da ƙarƙarewar wasar. A minti na 81 ne Ronaldo ɗan Portugal mai shekaru 36 ya zira ƙwallon tasa da kai wanda ta zamo ƙwallo ta 137 da ya zira ƙarƙashin gasar cin kofin zakarun Turai. Da yake zantawa da manema labarai bayan tashi daga wasan, Solskjaer ya ce abin da ya faru a wasan na jiya bai kamata ya baiwa mutane mamaki ba domin Manchester United ta saba makamanciyar nasarar. Ko a makamancin wasan da ya gudana a makonni 3 da suka gabata tsakanin United da Villa, kusan hakan ne ya faru inda har zuwa hutun rabin lokaci Villa ke jagoranci da ƙwallo 1 da banza, amma kuma bayan dawowa daga hutun rabin lokaci United ta bayar da mamakin nasara da ƙwallo 2-1, shi ma dai sakamakon ƙwallon da Ronaldo ya zira mata a wancan lokacin. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokacin. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa musamman Rabiu Abdullahi da ya tace labaran, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.